البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. روح الوجود وقطب الكون مركزه مدده سر الساري إلى الناس. رمز الوجود وسر الحق طلسمه مكنونه كنز والمخفى بدراسي.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Talata, 18 ga watan Safar, hijira 1442, daidai da 6 ga watan Oktoba, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tarihin Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda Maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna yake gabatar mana. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا للاعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤتيه من يشاء من المخلوقات، والصلاة والسلام على أفضل البريات
صلى الله عليه وسلم.
سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات، وأصحابه الهداة المهتدين ذوي القربات. ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم أبي البركات ممد الأولياء والأقدام وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، مولانا أحمد بن محمد بن سالم أبي المواهب الخفيات والجليات، وعن خليفته وصاحب فيدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات، صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات، شيخ الإسلام برهام يس كاشف الكربات. ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
الحمد لله. Idan ba a manta ba, muna nan cikin watan Safar, watan haihuwar cikamakin waliyai Maulana Abil Abbas Tijani
radiyallahu ta'ala anhu.
Zilqurbi wattadani sakana Allah min faidi madadihi bi azimil awani.
Amin.
To yan uwa, kafin mu shiga magana akan Shehu Tijani, Allah ya kara mar yadda, muna ambatan bataliyoyi da rundunoni da mabiya da almajirai da muridai waɗanda suke take mar baya.
Radiyallahu ta'ala.
Mun koro muku su runduna-runduna har mun kawo wato wata runduna waɗanda su 24 ne a kowane zamani, ba sa ƙaruwa ba sa raguwa, ana kiransu rijalul fathi. Rijalul fathi sunansu kenan. Su waɗannan waliyai su 24, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje su akan awowi. Kowace awa guda akwai waliyin da yake tare da ita. 24 hours, kowace awa guda akwai wani wali da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi asirin wannan sa'a. Duk arzikin da zai sauka a wannan awa, to wannan wali yana sanar da ita. Saboda haka duk wani buɗi na ilimi ko na walittaka ko na ma'arifa ko na wani al'amari daban, in dai sunansa buɗi, to da sa hannun wannan wali da ke tare da wannan sa'a. A waɗannan waliyai ba sa haɗuwa, ba su taɓa haɗuwa ba, kamar yadda ka san awoyi ba sa haɗuwa, to haka su ma waɗannan waliyai ba sa haɗuwa. Idan ƙarfe 1 ta yi, to shikenan 12 ta riga ta gudu, 12 kuma a ƙarfe 1 tana jira.
Idan ƙarfe 1 ta yi, to 12 ta tafi, ƙarfe 2 kuma tana gaba tana jira. Saboda haka har kullum ba sa haɗuwa. Su waɗannan waliyai, ayarsu a cikin Alkur'ani ita ce ma yaftahillahu lin-nas min rahmatin fala mumsika laha. Shine Maulana Sheikh Abubakar Mijin Yawa Alkanawi na bakin ruwa, Allah ya kara mar yadda, yake cewa wa minhum 24 nafsan rijalul fatih qad yusammun. Sannan a cikin waliyai waɗanda suke bin Shehu Tijjani a baya, ana kiran akwai waɗansu waliyai su uku a kowane zamani, su uku ne, ba sa ƙaruwa ba sa raguwa, ana kiransu rijalul imdadil ilahi wal kauni. Su uku ne a kowane zamani, babu daɗi babu ragi. Su da'iman suna fuskantar Allah Tabaraka wa Ta'ala domin neman amfani, kuma da'iman suna fuskantar bayi domin amfanar da su. Su Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce su ne domin amfanar da bayi. A koda yaushe suna cikin taimakon bayin Allah, suna cikin amfanar da su, kuma a cikinsu akwai maza, a cikinsu akwai mata. Waɗannan waliyai su uku suna da tausayi, suna da sassauci, suna da tsananin kulawa da al'amarin bayin Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma ma'abota kyakkyawan zato ne. Su ba su yi wa bayi mummunan zato, a koda yaushe suna da kyakkyawan zato tsakaninsu da bayi. Sun fi kowa kyawun mu'amala, in ba gausi ba babu wanda ya fi su daɗin mu'amala. Ana kiransu wato rijalul imdadil ilahi wal kauni. Su uku ne. Shine shi mijin yau, Allah ya ƙara mar yadda, za ka je na faɗi minhum rijalul madadil ilahi wal kaunuhum salasatun wallahi. Sannan a cikin waliyai rundunoni waɗanda suke bin Maulana Sheikh Ahmad Tijani saƙan Allah min faidi madadihi bi azmil awani a baya, waɗanda suka miƙa mar wuya suka sallama masa, akwai waɗansu kuma su 21 ne a kowane zamani, su 21 ne, ba su ƙaruwa ba su raguwa. Waɗannan waliyai 21 ana kiransu rijalu tahtil asfali, rijalu tahtil asfali. Waɗannan waliyai ba su da tamka a cikin waliyai, ba su da tamka, amma kuma akwai waliyan da suka fi su, ba wai su ba ne sama, akwai waliyan da suke gaba da su, amma dai al'amarinsu yana da ban mamaki. Su a rayuwarsu gaba ɗaya ba sa kallon wani abu sai abin da ya zo daga Allah, kuma duk abin da zai zo musu daga Allah yana zuwa musu ta hanyar numfashi ne. Duk sanda suka ja numfashi sai sako daga Allah ya zo, duk sanda suka sauke sai sauka a cikin ruhinsu. A koda yaushe haka suke, su ba su kallon komai in ba Allah ba, kullum hankalinsu yana wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Su ne ma'abota huduri, ko suna sallah ko ba a sallah ba, ko a cikin wazifa ko ba a wazifa ba, su Allah suke halartowa. Ayansu a Qur'ani shine summa radadna wa asfala safilina, saboda kullum kansu a ƙasa yake, ba sa daga kai, kullum suna kula da numfashinsu, ba sa wasa da numfashi. A kansu ne shi Abubakar Mijin Yawa, Allah ya ƙara mar yadda, yake cewa wa minhumu alaihim ridal ahad ahadun wa ishiruna tazakkau bil madad wa hum rijalu tatil asfali wa hum ahlu talaqqin nafsi min malikihim. Wato su ba su san wani numfashi da ɗan adam yake yi ba, su numfashinsu daga Allah suke karɓar shi. Shi yasa ilimi ke zuwa a cikin wannan numfashi da yake zuwa musu. Sannan a cikin waliyan da suke bin Shehu Tijjani a baya, suke take mar baya, wato waɗanda su ma runduna ce guda, akwai waɗansu su 10, su 10 ne, babu ƙari babu rage a kowane zamani. Ana kiransu rijalu ainihin tahkimi wa zawa'id, sunansu kenan, rijalu ainihin tahkimi wa zawa'id. A kowane zamani su 10 ne, babu daɗi babu rage. Makaminsu shine bayyanar da tsananin gayar kususiya. Duk baiwar da Allah tabaraka ta'ala ya musu baiwa, suna bayyanar da ita. Duk abin da Allah ya ba su na alkhairi, suna bayyanar da ita da harshe na inbisadi da kuma da'awa da addu'a. Halinsu shine ƙarin imani a kodayaushe da gaibi, kullum cikin ƙara imani da gaibin Allah suke.
Kuma suna da ƙarin yaƙini a kowane numfashi a cikin duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da su na ulumul gaibi. Saboda haka sai ya zamana su duk abin da aka ci ba a saninsa ko ba a gani, to sai su yi ta kutsawa, suna tawassuli, suna kamun kafa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna zikiri, suna addu'a, suna tawassuli, har sai sun tsinkayi wannan ilimin da ba a sani shi. Saboda haka sai ya zama duk abin da kaga ammawan mutane suna cewa gaibi, su a wurin su a bayyane yake, a wurin su a bayyane yake. Kowane hali da suka shiga ibada suke wa Allah a cikin shi. In su shiga halin talauci, sai su suna bauta Allah a cikin talauci suka tsinci kawunansu. Shi yasa saboda kullum neman ƙarin ilimi su da sun shiga wannan halarar sun kwashe ilimin da yake ciki, sai su ce rabbi zidni ilma. Da sun shiga wurin sun kwashe ilimin wurin, sai su ƙara cewa rabbi zidni ilma. Ayarsu ta biyu shine wal yazdadu imanan ma imani. Ayarsu ta uku fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Ayarsu ta huɗu wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'ani. Su ne Shehu Mijin Yawa yake faɗi a cikin Sulamud Diraya wa Miftahu Babil Wilaya, yake cewa wa minhum rijalu aini tahkim wa asharatan kanu bi taksisil hakim. Sannan a cikin bataliyoyin waliyai waɗanda suke takewa wato Maulana Sheikh Ahmad Tijani
Radiyallahu ta'ala anhu.
Zilqurbi wat tadani saqana Allah min faidi madadi bi azamil awani, akwai waɗansu waliyai su kuma su bakwai a kowane zamani, su bakwai ne, ba su karuwa ba su raguwa. Idan ɗaya ya rasu, kafin abin ne shi Allah ya sa wani ɗaya akan kujerar shi. Allah baya bari kujerar ta zauna haka. Su bakwai ne a kowane zamani, ana kiransu rijalul ma'arijil ula, sunansu kenan rijalul ma'arijil ula. Su waɗannan waliyai a kowane numfashi sai sun yi mi'raji, kowane numfashinsu sai sun yi mi'raji. Su waɗannan sun fi rijalu alamil amfasi matsayi da ɗaukaka da daraja a wurin Allah. Da yawan mutane idan suka ga waɗannan suna zaton abdalu ne su. In an ga waɗannan waliyan sai a dinga zaton ko su abdalu ne, saboda suna kama. Kuma ana gani abdalu su bakwai ne, su ma waɗannan waliyan su ma su bakwai ne. Amma bambanci, su waɗancan ana kiransu al'abdal, su waɗannan ana kiransu rijalul ma'arijil ula. Rijalul ma'arijil ula sunansu kenan. Su kuma ayansu a Ƙur'ani shine wa antumul a'lawun wallahu ma'akum. Ayansu a Ƙur'ani wa antumul a'lawun wallahu ma'akum. A kansu ne Maulana Sheikh Abubakar Mijin Yau, Allah ya ƙara mar yadda, yake faɗa a cikin Sulamud Diraya, yake cewa wa minhum sab'atun anfusin fala zaida wala naqsa li'addihim jala. Wa minhum sab'atu anfusin fala zaida wala naqsa li'addihim jala. Ahlul ma'arij ula wa lahum fi kulli nafsin mi'rajun wa hum min alamil anfas anil awliya zawil maratibil ula a'la'iya. To sannan bayan waɗannan bataliyoyin akwai wata runduna ta waliyai da ke bin Shehu Tijjani a baya, Allah ya ƙara mar yadda, ana kiransu rijalul gina billahi. Rijalul gina billahi sunansu kenan. Su kuma a duniya duka su biyu ne, su biyu ne, ba a yin na uku sai in ɗaya ya rasu, sai a cike gurbinsa da wani na biyu. To da haka a kowane zamani su biyu ne, babu ƙari babu ragi. Ɗaya ɗayansu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsinkayar da shi a cikin ilimin sama, ɗaya kuma Allah ya tsinkayar da shi a cikin ilimin ƙasa. Idan ka haɗu da guda ɗaya a cikinsu ka ce ya baka labarin sama, za ka ɗauka a gabansa aka halicce ta. Idan ka haɗu da ɗaya a cikinsu ka ce ya baka labarin ƙasa, za ka ɗauka a gabansa aka halicci ƙasa. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi su. Ɗayansu ya san arzikin da ke sama, ɗayansu kuma ya san arzikin da ke ƙasa. Wanda Allah ya ba wa asirin arzikin ƙasa, idan ya ji musulmi yana yaban tura sai ya ji kamar ya mutu, ba dama kuma ya faɗa, sai ya ji kamar ya mutu. Yanzu wannan arzikin da Allah ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya zuba shi a Qur'ani birjik, ya zuba shi a cikin hadisai, ya zuba shi a cikin ƙirjin katimul auliya'i, Ya raba shi a cikin zuciyoyin waɗansu ba'arin waliyai. Yanzu musulmi zai zauna yana yaban Yahudawa akan wannan ilimin, wanda Yahudawa me suka samu? Ana gaya musu kullum wa ma utitum min ilmi illa qalila. To amma musulmi bai sani ba, sai ya dinga cewa ai tura sun ci gaba, a ai Yahuda sun ci gaba, an gano wani arziki ma da yake ƙasa, alhali ga masu arzikin nan. Su ayansu a Qur'ani shine wato a inna Allaha ganiyun anil alamin wallahu ganiyun anil alamin. A cikin su ana samun mata, ana samun mace ɗaya namiji ɗaya, ana samun kuma maza duka biyu. Sannan shi mijin yau yana faɗi a kansu, yana cewa wa rajulani minhum yuqalu ahlul gina billahi khairan nalu. Sannan a cikin waliyai, bataliyoyi, rundunoni da suke bin Shehu Tijjani a baya, akwai wani wali shi shi kadai ne, kuma ba kudubi ba ne, ba gausi ba ne, amma shi kadai ne a zamani. Allah baya yin na biyun shi. Ka san mutane da an ce wali ƙwaya ɗaya sai a ce gausi. A akwai waliyai ɗai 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 ɗai. Shi wannan ma da za mu faɗa yanzu, Allah yakan yi mace, dan mata sun ɗan riƙe makaman. Za ga mace ce ita kaɗai, duk duniya ita kaɗai ne a wurin, ba wata sai ita. Allah tabaraka ta'ala yana yin haka ba ɗaya ba ba biyu ba, yayi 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 da yawa ma. Saboda haka ba ƙari ba ragi. Wanda Allah ya ɗora akan wannan makami zaka iske shi gwarzo ne, sadauki ne, kuma zaka iske shi mai yawan da'awa, amma da'awar ta gaskiya. Shi yasa ba kowa ba ne zai yi da'awa ka ce wai ƙarya yake, kamar yadda mafi yawancin malamai suke. Wani ma ba da'awa yake ba, magana ce yake kawai saboda tsananin hassadar su zai ce ai da'awa ce, kuma ƙarya suke, wallahi ba da'awa ba ne, a hassada ce kawai. Abinda wannan mutumin ya tsinkaya, karatunsu bai tsinkayar da su wurin ba. To sai su ga me za su yi, su wawaitar da kwakwalwar mutane da hankalin mutane, sai su dinga bata shi. Ai da'awa ne, ai da'awa ne, mu ina ruwanmu da wani da'awa, ni baka gani ko carbi ma bana riƙe ba, ni baka gani ba. Sai a dinga yawan ziga su, irin mabiyan su sun ba gama ne ba, ba ruwan shi da da'awa, ba da'awa ba ne, bai damu da Allah ba ne yadda ya kamata kawai. Da ya damu da Allah yadda ya kamata, da ba zai zauna haka ba, da dole ya dinga yawan ambatan Allah. Man ahabba shay'an aksara min zikri. Duk mutumin da ya damu da abu, zaka ga ya yawaita ambatan abu. Saboda ka yaudara ne kawai da ƙarya. Da wuya mutum ya zauna haka babu carbi a hannunsa ba ga yana tunanin wani abu, da wuya. Amma inda carbi a hannu, da ka ɗan tuna shago, ka tuna gida, ka tuna matarka, ka tuna 'ya'yanka, ka tuna wasu kuɗaɗenka da ka tara a banki, sai kuma carbi sai tuna ma ka tuna Allah fa, ka tuna Allah fa, sai mutum ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Saboda haka in an ga mutum da carbi yana ja, ba da awaki ba, domin manyan bayan Allah suna riƙe carbi, sifar su ce riƙe carbi. To haka yake shi wannan waliyin, shi kadai ne a makaminsa. Za ka iske shi mai yawan da'awa, amma da'awar ta gaskiya ne. A koda yaushe bai faɗin ƙarya, kuma bai yin adalci ba da gaskiya ba, da'iman haka za ka same shi. Allah ya ƙara musu yadda. Su waɗannan waliyai, wannan wali ƙwaya ɗaya, in ka tara su ana kiransu rijalul ƙahari. Rijalul ƙahari sunansu, rijalul ƙahari. Akwai wani bawan Allah daga cikin manyan bayin Allah, almajiran shi Ibrahim Kaula ne radiyallahu anhu. Ina zuwa wurinsa, ina ziyartarsa lokacin rayuwarsa. Wata rana zance ya ɗan yi tsawo tsakaninmu, sai ya ce mun kana da labarin waɗansu waliyai a cikin da'irorin ahlud diwan, wanda a cikinsu akwai wata kujera, kujerar da yake wurin kaza. Fira muke akan shi Ibrahim radiyallahu anhu. To sai ya janye maganar, sai ya ce bari in gaya maka, a cikin bataliyoyin waliya akwai waɗanda ilmansu ba a fahimta balle shi Ibrahim. Ya ce wannan kaso shi kawai, amma maganan ka gane shi ko ka gane ilmansa ko, ya ce bai yiwa. Shi ne har ya keto maganganu har ya zo wannan. Kuma ya gaya min maganganu da wasu lamuninnika da ya yi wanda na gansu kuma ina kan ganinsu a cikin abubuwan da ya gaya min. Ta gamma da wallahi bi rahmati wa askanahu fasiya jannati. To sannan waɗannan su ake kira rijalul qahri. Ayatu a Qur'ani wa huwal qahir fawqa ibadihi. Shine shi mijin yawa ke faɗi, minhum rijalul qahri wa huwa wahidu wa qad takunu imra'atun la za'idu. Sannan a cikin bataliyoyi da rundunoni na waliyai, Waɗanda suke bin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, suke take mar baya, suka sallama masa, suka miƙa masa wuya. Akwai waɗansu waliyai su biyar ne a kowane zamani, su biyar ne, babu ƙari babu ragi, ba a yin na shida. Sai idan ɗaya ya rasu, ba a bari kujerar teminti ɗaya kai sakan a ce ba wani akanta, ana zari ransa a riga an ɗora wani. Waliyai kamun wali ya rasu, magajinsa ya riga ya hau. Kafin ya rasu an riga an ɗora magajin kujerar ce kawai ba zai hau ba sai ya tafi, saboda kishi na halarar Ubangiji. Don idan ka hau kujerar mutum yana da rai, za ka iya mutuwa sai ku tafi tare. To amma da ya tafi shikenan an ɗora shi a kujerar, kuma waliyan da suke kewaye da kujerar sun san shi, sai dai mutane su yi ta surutan su na banza a cikin gari kawai, amma su wanda suke kewaye da kujerar sun san waye a kanta. Saboda haka kansu a haɗe yake, ilimin su a tare yake, komai nasu akwai fahimta a ciki, ba irin yadda ake yi ina ta surutai waɗansu kawai a ɗora wancan a ɗora wancan, wanda aka dama a sauke, wanda aka dama a ɗora, ba haka ba ne. Su waliyan sun san wane ne a wurin. Saboda haka su biyar ne, su ake kira muluku ahalullahi. Waɗannan su ne sarakunan mutanen Allah, su biyar ɗin nan ana kiransu rijalul ishtiyaki. Rijalul ishtiyaki sunansu kenan. Su da albarkacinsu ne Allah tabaraka ta'ala ke tunkuɗewa halitta bala'i. Sun fi kowa kishin halitta, kullum himmarsu da ibadarsu Allah ya kiyaye halitta, Allah ya kiyaye halittarsa. Kullum addu'a su kenan, ba ruwansu da wani maƙiyi ko wani masoyi, su dai Allah ya kiyaye kowa. Kullum addu'a su kenan. Su ba sa daina sallah. In ka ga ba su yi sallah ba, to ba lokacin da nafila ta halatta ba, to sai su ɗauki zikiri ko salati ga annabi, amma lokacin yin nafila na shiga za ga sun miki. Kullum za ka same su a cikin sallah, kullum da'iman. A kansu ne za ka ji shi mijin yau Allah ya kara mar yadda yana cewa wa minhum rijalul ishtiyaqi khamsatu anfusin bila shiqaqi wa min muluki ahli durqillahi kanu li hibzihim ibadallahi. Ayatu a Qur'ani shine hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. Sannan a cikin waliyai rundunonin da suke bin Shehu Tijjani Allah ya kara mar yadda a baya, akwai wata runduna, ita ma a cikin wannan runduna mutum ɗaya ne kawai. Kowane zamani mutum ɗaya ne, sai ya rasu Allah yake ɗora wani akan kujerarsa. Ana kiransa rajulul barzakh. A kowane zamani ba a samun na biyu a makaminsa, shi kadai ake samu. Wannan wali wato ana kiransa murakkabun mumtazijun, murakkabun mumtazijun haka ake kiransa. Shi ba wanda ya sai san ubansa sai dai uwarsa. A kowane zamani ba mai sanin ubanshi sai dai a san uwarsa. Mafi yawa daga makabarta suke fitowa. Za ka gan shi da'iman a makabarta yake zama da'iman, shi aikinsa kenan. Duk ibadun da yake za ga yana yawan zuwa makabarta ya ta yin abubuwan sai ta ba wanda zai gane shi, ba a sanin shi. In za ka san shi to sai dai ka san mahaifiyar shi, a ba ka san uban shi ba. Da'iman yana makabarta, da himmarsa ne Allah yake kiyaye duniyar makabartu. A kowane zamani shi shi kadai ne wannan wali. A kansa ne zaka ji Shehu mijin yana cewa wa minhum murakkabun mumtaziju fi kulli waqtin wahidun la yumzaju. Sannan a cikin waliyai akwai wani shi ma shi kadai ne. Kaga muna ta gaya muku ɗaiɗaiku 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 don a gane cewa ba gausi ba ne shi kadai. Shi gausi bataliyoyin duka yake jagoranci, amma a cikin waliyan akwai waɗansu a wasu ɓangarori su su kaɗai ne, ba su da kishiyoyi. Irin waɗannan ne in ka haɗu da su in baka san kan abun ba sai ka ce gausi ne shi. A ɓangarensa ne shi kaɗai ne, amma ba shi ba ne gausi. Shi wannan ƙwaya ɗayan shi kuma a kowane zamani ana kiransa garibul maƙami, sunansa kenan garibul makami. Allah yakan yi mace a wurin shi ma wannan matsayin Allah yakan yi ba mace makamu, Allah yakan ba mace makamu garibul makami. Sai da Rabi'atul Adawiya ta riƙe wurin, sai da Rabi'atul Adawiya wadda ake ji duk dare sai ta yi nafila raka'a 1000, a wani kauli raka'a 100 duk dare sai ta yi. To wannan wali ba a samun na biyunsa a kowane zamani, kuma yana rikicewa ma'abota Ɗariƙu na bayin Allah yana rikice musu, ba kowa ba ne zai gan shi iya gane shi. Da yawa in sun haɗu da wannan wali mai wannan makami, garibul makami, sai a ce mai kudubi, shi ne kudubin zamani, ko ba shi ba ne? Ba ma kudubin zamani ba, akwai waliyai da suke gaban shi da yawa. Akwai al'autad, akwai al'abdal, akwai mafatihul kunuz, duk suna gaban shi. To amma rashin sanin yadda abin yake tafiya, to kawai sai a ce ai shine kudubi ko shine gausi ko shine kaza. A haƙƙinsa ne zaka ji Maulana Sheikh Abubakar mijin yawa, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa wa wahidun minhum garibun fil maqam wa qad yakunu imra'atan min al kiram. To a cikin waliyai rundunoni waɗanda suke biye da Maulana Sheikh Ahmad Tijani saƙana Allah min faidi madadi bi azamil awani, akwai wani shi ma shi kadai ne. Akwai wani shi ma shi kadai ne, shi ma ba a yin na biyu a kowane zamani, babu na biyunsa, shi kadai ne Allah tabaraka ta'ala yake aje shi a wannan makami. Shi kuma wannan wali ana kiran shi rajulul khashiyati. Rajulul khashiyati, in ka tara su na kowane zamani sai ake kiran su rijalul khashiya. A cikin waliyan Allah babu mai ban mamaki da ya kai shi. Yana da ban mamaki, halinsa yana da ban al'ajabi matuƙa ƙwarai ƙwarai da gaske. A cikin ma'abota ma'arifar Allah babu mafi girman sanin Allah kamar shi. In ka cire waɗansu ɗaiɗaiku, in ka cire gausi, ka cire waɗansu ɗaiɗaiku, to babu wanda ya kai shi girma a cikin sanin Allah. Shi wannan rajulul khashiya ɗin nan a koda yaushe cikin tsoron Allah yake, a koda yaushe cikin taka tsantsan yake. Ayan sha Qur'ani shine laysa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ayarsa ta biyu, summa radadna lakum al-karrata alaihim, summa radadna lakum al-karrata alaihim. Shine zaka ji Shehu mijin yana cewa wa wahidun bi qalbihi yukarriru Allahu akbar nafsan yuharriru. Wato zuciyarsa kullum yanda zaka taba kirjinka ka je na bugawa ɗin nan, to shi abin da yake buga shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Numfashinsa kenan, Allahu akbar. Sannan a cikin waliyai rundunonin da suke bin Shehu Tijjani, Allah ya kara mar yadda, a baya akwai wani shi ma shi kadai ne, ba shi da na biyu. Ana kiransa Saƙiɗun Rafrafi Ibnu Saƙidul Arshi. Saƙiɗun Rafrafi Ibnu Saƙidul Arshi, ƙwaya ɗaya ne a kowane zamani, bai da na biyu, bai da kishiya. Ayar sa Qur'ani wan najmi iza hawi. Ayar sakin wan najmi iza hawi, ayar sa Qur'ani kenan. Ya fi dukkan ahlullahi girman sha'ani, sai gausi da waɗansu keɓantattu a cikin da'irar wilaya. Amma an ka cire su, babu mai girman sha'anin hali na jazaba, ya fi kowa jazaba. Duk wani majazubi in ya gan shi sai ya wartsake. Shi wannan Saƙiɗun Rafrafi Ibnu Saƙidul Arshi, duk wani majazubi to wannan ne ubansa, kowa shi ya fi kowa ƙarfin hali irin na jazabi. Ganinsa kawai yana da wuya, in mutum ya gan shi zai iya suma. Ganinsa ba, mutum ya gan shi sai ya suma. Akwai wanda in bai da ƙarfi ma, in ya gan shi a cikin halin da yake ciki na jazba, zai iya mutuwa. Allah kan shigar da su wani wurin da ba kowa ba ne zai dinga zai san su ƙwarai kuwa. Amma ganin su tashin hankali ne. Wanda ya kai wannan makami, ganinsa yana da wuya matuƙa ƙwarai da gaske. Kuma wato yana da tsananin kunya, yana da harshe mai kaifi a cikin ma'arifa. In ya furta kalma ta fita, malamai suka ji, a ranar ba zai kwana ba, a ranar ba zai kwana ba. Ma'abocin kunya ne ƙwarai da gaske. Sannan shomijin yau yana faɗi a haƙƙinsa: wa wahidun minhum saqidun rafrafi yusmabna saqidin li ursi sharafi. Sannan a cikin bataliyoyin da ke bin Shehu Tijjani a baya, Allah ya ƙara mar yadda, akwai wani ƙwaya ɗaya ana kiransa Hawariyu. Hawariyu sunansa kenan.
Shi ma shi ɗaya ne a kowane zamani, ba ƙari babu ragi.
Na'am.
Zamanin Shehu Umar Futi shi ne ya riƙe makamu.
Ta'ala
Shehu Umar Futi ba a zamaninsa shi ya riƙe wannan makami. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Zubair ibn al-Awwam shine akan makam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da yasa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi duka akwai waɗannan fa, kada ɗauka babu su yanzu ne. Abin da yasa ba a gane hasken manzo Allah yana da ƙarfi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk darajar bawa in ya zo gaban annabi, haskensa ya gama dishewa, ba a ganin hasken.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ba za ka iya gane makaman sahabban nan ba, sai dai waɗanda suke ɗaiɗaiɗaiɗai wanda Allah ya nuna ma. Amma dukkansu kowannensu nauyinsa skeli ba zai iya ɗauka ba.
Na'am.
Amma ka san idan wata ko taurari suna ba da haske, da zarar rana ta fito kana ƙara ganin su?
Na'am.
Sun gudu ne? Ba guduwa suka yi ba, hasken ta ne ya ɓoye su. Saboda haka sahabbai annabi sallallahu alaihi wasallam watanni a hasken ranar annabi ta ɓoye su.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a zamaninsa shine a Zubair ibn al-Awwam shine wanda yake kan wannan makami kamar yadda annabi ya faɗi a hadisi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi miji yau yana cewa summal hawariyuna minhum wahidu fi kulli waqtin irtabahu wahidu. Sannan akwai waɗansu waliyai, su kuma rundunoni ne da suke bin Shehu Tijjani a baya, Allah ya ƙara mar yadda. Su 40 ne, su 40 ne a kowane zamani, babu ƙari babu ragi. Ana kiransu arrajabiyun. Arrajabiyun, me yasa ake kiransu rajabiyuna? Saboda su halinsu da makamansu bai bayyana a fili sai watan Rajab ya kama. Duk sanda watan Rajab ya kama, to ba sa iya motsa komai na jikinsu.
Na'am.
Ranar farko ko daren farko na kamawar Rajab, ko gashin ido ba sa iya motsawa saboda nauyin tajalli. Ba wai maganan yatsa ba fa, ba wai maganan su motsa kafa ba, gashinsu na ido ma cak idan yake tsaya, ko motsi baya yi. Saboda haka duk wanda yake kan makamin, da zaran aka ce watan Rajab ya rage zai kama kwana 3, duk yadda zai ɓace wa halitta sai ya ɓace. Ba yadda za iyalinsa ta san ina yake. Za a san dabarar da za a yi. Allah tabaraka ta'ala zai samar da wani rauhani. Wannan ruhanin shine zai rikida da sifar shi, zai zo ya ta mu'amala da mutane, za a ɗauka shi, amma ba shi ba ne. Shi kuma an ɓoye shi a wani wurin ɓuya da Allah ya tanada. Yana can tajalli ya danne shi, idansa ko motsi ba ya tsaya cak yana kallon abin da yake sauka kawai. Saboda haka bai iya motsa gashin ido, bai iya motsa ko da yatsa, ballantana ya motsa kafa, balle ya miƙe. Za ka gan shi kamar ko numfashi ma bai, idan ya tsaya kawai yana kallon sama. Idan da wani zai gan shi a wannan hali, za ka ce wannan ya mutu. Inda iyalinsa za ta gan shi, rusa ihu za ta yi, ba za ta iya kallon wannan hali da yake ciki ba.
Na'am.
To idan Rajab ya kwana ɗaya, sai gashin idon sai fara motsi. In aka kwana 2, to sai ya fara juya ido. In aka kwana 3, sai ya fara motsa hannu. Da zaran watan Rajab ya samu kaman kwana 5 ko sati guda, to sai kaga ya fara tashi ya zauna, zai tashi ya zauna,
Allah.
zai tashi ya zauna. Wannan ruhanin Allah zai tanade shi ne, duk ibadun da yake yi ruhanin nan ne zai yi. Ruhanin nan ne zai yi sallolinsa da ayyukansa, wannan ruhanin zai yi da siffarsa da komai. Magana ce ba zai dinga yi ba.
Na'am.
In zai magana ɗaya biyu zai shi ruhanin, ba zai ma'amala da iyalinsa ba, ba zai ma'amala, amma dai za a ɗauka shi ne, sai dai kawai zai kawai na ɗan zazzaɓi, ban ɗan jin daɗi. Saboda haka duk wanda ya ce ai bai jin daɗi ne, da Allah ya ƙyale shi ya huta, ba a san ba shi ba ne.
Na'am.
Ba shi ba ne. Saboda haka haka zai zauna har sai watan Rajab ya fita. Idan ko watan Rajab ya fita, Sha'ban ya kama, to sai ka ga ya tashi yadda ka san an kwance shi daga mari.
Na'am.
Idan watan Rajab yana ciki, to bai iya yin wani abu.
Zai keɓanta wuri guda ne kawai. Amma Rajab yana fita, to za ka ga kamar an kwance shi daga mari. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yaye musu ilmai da asirai. In watan Rajab ya kama, in ka san baka da gaskiya, in ka san irin wannan waliyan, karka je wurinsu. Asirinka kaf sai sun gaya maka shi. Akwai wani daga cikinsu, lokacin da Rajab ya kama, bayan ya gama wannan wahalar ta ɗaukan nauyin tajallin, ya gama kallon wannan asiraran da ke sauka. To ka san su mutane ba san irin wannan abu ba. Yanzu ma wannan magana da muke, wani ma in yaji zai dinga jin magana wani iri wani iri. To wannan ruhanin da ya zo a matsayinsa, ya zo a matsayin bai da lafiya. To idan ruhanin ya tafi, shi kuma ya dawo, to sai a ta zuwa gaishe shi, ya jiki, ya jiki. To a cikin masu zuwa gaishe sai waɗansu malamai su biyu suka zo. Suna shigowa ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi. Ya aka bari aladu suka shigo, ya aka bari aladu suka shigo nan? A ce ba aladu ba ne, malam wani ne faɗi wani ce aladu ne, malam wani ne faɗi malam wani ya ce to in dai har su ne suna yin bidi'a iri kaza, a gaya musu su kudirce a zuciya su bari. Suna kudirce sun bari, kawai sai ga su mutane. Sai ce wallahi ga su, su ne kuwa, su ne kuwa. Ya ce lallai ku bar wannan, ku bar wannan. To haka Allah ta'ala yake nuna musu. Shine Shehu mijin yau yake cewa warrajabiyuna arba'una nafsa fi kulli asrin fabluhum ta'assasa. Sannan a cikin rundunonin da ke bin Shehu Tijani, Allah ya kara mar yadda a baya. Wato anan zaka gane fa waye Shehu Tijani.
Radiyallahu
Waɗannan fa duk fa mabiyansa ne fa, waliyai ne da suke bayansa, waliyai ne da suke bayansa, su ne fa masu wannan makamin. To ina ga in an kawo kan shi Ibrahim Kaula radiyallahu, ina ga in an zo kan shi Shehu Tijani.
Radiyallahu ta'ala anhu warda wa annabi.
To akwai waɗansu kuma su uku ne a kowane zamani, babu ƙari babu ragi. Su ma suna kama da abdal, suna kama da abdal a waɗansu irin halaye haka, halayensu yana ɗan kama. Wanda ya san abdalu in ya ga ɗaya daga cikinsu zai ɗauka shi ma badalu ne daga cikin abdalu, amma ba abdalu ba ne. Su waɗannan ana kiransu ilahiyuna rahmaniyun, ilahiyuna rahmaniyun. Ayansu a Qur'ani, wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Shine ayansu a Qur'ani. Shine zaka ji Shehu mijin yau yana cewa Minhum ilahiyuna rahmaniyun salasatun lil budala yushbihun fi ba'd al ahwali wa laysu bihim ahabbihim akrim bi awsafihim.
Allah ta'ala.
Su kuma sannan a cikin waliyai akwai waɗansu rundunoni su 18, su ma suna biye ne da Shehu Tijani.
Radiyallahu ta'ala.
Su waɗannan waliyai guda 18 ana kiransu azzahiruna bi amrillahi an amrillahi, sunansu kenan, azzahiruna bi amrillahi an amrillahi. Ayan sa Qur'ani, qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Ayan su kenan, qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Ayan su ta biyu, summa inni da'awtuhum jahara. Ayan su ta biyu kenan, summa inni da'awtuhum jahara. Abu Madiyanal Gausu ko Abu Madiyanal Magribi a zamaninsa ya riƙe wannan makami, ya riƙe wannan makami. Su waɗannan waliyai wato suna da wata ɗabi'a, su duk baiwar da Allah ya ba su suna bayyanar da ita. Suna shan wahala a wurin malaman zahiri a kowane zamani, suna shan wahala. Don shi wannan Abu Madiyan nan sai da aka kore shi a garinsa kusan so bakwai, warai da gaske. Kullum sai an mai duka bayan zagi da ƙazafi da sharri. Har wata rana Ibn Arabi Alhatimi Muhyiddin ya taɓa zuwa dutsen Ƙaf, sai ya ga wata macijiya babba. Yana cikin munajati da ubangijinsa, kawai sai ya ga macijiyar, sai kawai ya ji ta buɗe baki tana gaisawa da shi, barkanku da zuwa, barkanku bayin Allah. Sai ce barkanki dai. Ta ce daga ina kuke? Ya faɗi daga inda ya taho. Sai ta ce Allahu akbar, garin Abu Madiyanal Magaribi kenan. Sai shi Muhyiddin ya ce a kin san Abu Madiyana? Ta ce duk halittan Allah babu wanda bai san shi ba sai dai mutum da aljan. Su kuma saboda hassada da jayayya, amma halittan Allah kaf har kwari sun san shi.
Sai Muhyiddin ya ce Allahu akbar, wallahi gamin na tauko na iske an mai duka, ni na ɗauke shi ma na je na ɗan taimake shi na kai shi wani wuri sannan na taho. Ta ce wallahi ba dan ban da izini daga Allah ba da na je garin na yi numfashi kowa ya mutu. To haka zaka iske wali a ana wulaƙanta shi, amma ga wata halitta can bataliyoyi suna girmama shi. Dalilin da ya sa malamai suke wahalar da su, suna yawan furta baiwar da Allah ya musu. Duk abin da Allah ya musu na baiwa suna furta, suna cewa dalilinmu na bayyanar da baiwar da Allah ya mana da alkhairin da Allah ya ba mu, mun ga waɗansu kuma ba sa jin kunyar Allah, suna bayyanar da sabo. Wani zaka gan shi da mace ya riko hannunta yana tafiya, wani zaka ya riko kwalbar giya yana tafiya, wani ya riƙe sigari, wani wiwi, wani baya jin kunyar Allah. Shi yasa mu ma ba ma jin kunyar makiya Allah muke riƙe carbinmu. In dai wani zai riƙe kwalbar giya saboda rashin kunya, mu kuma za mu riƙe carbi saboda kunyar Allah.
Alhamdulillah.
To haka kuma zaka ga yanayin shigarsu da abubuwansu. Har ma shi Abu Madiyanan nan yana gaya almajiransa, yana ce musu azhiru lin nasi ma indakum min al muwafaqati kama yazharu an-nasu bil mukhalafati, wa azhiru ma adakum Allah min ni'amihi az-zahira, yani kharqul awaid wal batina, yani al ma'arif ar-rabbaniyya, fa inna Allah yaqul wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam at-tahaddusu bin ni'ami shukrun. Shi wannan Abu Madina yake gaya almajiransa, yake cewa ku bayyanarwa mutane abin da Allah ya baku na ibadar Allah. Duk abin da kuke da shi na ibada wanda Allah ya baku ya muku baiwa, ku bayyanar da shi, ku bayyanar da shi kamar yadda mutane suke bayyanar da saban Allah. Ku bayyana wa mutane irin ni'imar da Allah ya muku da baiwar da ya muku. In Allah ba ku ilimin ma'arifa wadda ƙwaƙwalwa za ta iya ɗauka, ku faɗe ta, ku faɗe ta. In kuna da karamomi kuma ku nuna. In kana iya taka ruwa, taka, in ji Abu Madina. In kana iya tashi sama, shine sai ka ga malaman zahiri in suka ga irin wannan, sai ka ga sun zo sun fara waje, ai babbar karama istiqama. A wurin waliyan ma karama istiqama ne, amma wallahi su ba dan Allah suke faɗin nasu ba, a ba su da ita ne. Me za su gaya amma wan mutane dan su daina ganin kimar wannan waliyin da ya iya taka ruwa ko ya tashi sama ko ya aikata wani abu wanda hankali ba zai iya kamawa ba? Bari mu raunata shi a zukatan mutane. Karaman ne, ai kifi ma a ruwa yake. Dan mutum ya taka ruwa, ai kifi ma a ruwa yake. In mutum ya tashi sama, ai tsuntsu ma yana tashi. A tsuntsu ai dama Allah ya bashi fifike, shi wannan ya tashi ba fifike. Kifi dama a ruwa aka halicce shi, wannan kuma akan tudu aka halicce shi, amma gashi a ruwa. Saboda haka gaskiya ne babbar karama istiqama, amma kalamu haƙƙin ne. Maganganun da suke suna faɗin gaskiya ne, amma wallahi wata manufa suke nufi. Waliyan zamanin su da Allah ya yarda da su, bari mu zo mu faɗi abin da za a daina ganin kimarsu. Saboda haka yana da kyau mutane su waye su sani. In ka ga malami, ordinary malami, ya zo yana faɗin abubuwa irin na wali, yana kushe kushe, yana faɗin maganganun karaman me, ai ba wata karama, babbar karama istiqama. Wasu yake so ya zaga. Ai tsoron Allah a zuciya yake, a sa carbi a aljihu, wasu yake so ya zaga. Saboda haka daga lokacin ka riƙe carbinka. Shi yasa kullum ina faɗa, kuma ba zan daina faɗa ba wallahi, har a gaban masu faɗin irin wannan zancen banzan. Ina gaya matasa su sani, duk wanda yake da hali ya zama carbinsa biyu. Ka sa ɗaya a aljihu, ka riƙe ɗaya a hannu. Idan ka zo ana wa'azi sai ka ga irin ustazan nan, an gane su ko? Irin ustazan nan suka zo suna wa'azi suna suka carbi, to suna tuna ma ne ka ɗauko ɗayan ka rataya a wuya. Ka san ba sa so su ga an rataye carbi a wuya, to sai ka rataya a wuya. Na hannunka kuma in kana jan shi daki daki, ka daina ja daki daki, ka dinga zuge shi, sai wani abu ya zo nan ya kule su kamar su mutu. In suka yi wa'azi, suka yi zagi, suka yi habaici, kaji amma sai kabbara, kai ma kai kabbara. In suka yi faɗi maganganu, ce Allahu akbar, kana zugiya, kai ma ka ce Allahu akbar. Kar ka damu da irin waɗannan mutanen, duniya ce kawai a gaban su. Yadda suke ganin kimar mutanen duniya masu kuɗi da 'yan boko da gwamnati, ba sa ganin kimar waliyan Allah haka. Kar ka bari su baka tsoro. Duk mutumin da duniya ce a zuciyarsa, kar ka bari ya razana ka. Saboda haka mutane kar su bar abin da magabatanmu suka yi suke kai. Ko rawanin nan da ake magana, za ka ji irin wannan 'yan duniyan malaman Rawanin nan ai da'awa ne, ai da'awa abin da annabi ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi bai rawani?
Yana yi.
Wai salihan bayi ba sa yin rawani? Zamani ne fa ya zo kake ganin malamai, sai malami ya zauna kawai da hula da yan rigar shi kawai, ya dan shafa man bleaching, ya shafa hoda, ya sa kwalli na rashin kunya, yana zarewa mutane ido, yana gaya mutane magana wai rawani da'awa. Wai irin wannan marasa kunyan ne za su dinga gaya wa muridan Tijjaniya irin wannan magana? A wannan maganan ba ta yi ba. Shi yasa ina faɗa, Allah ya kiyaye ran da ni ina zaune irin wannan zancen zai, wallahi sai dai in za a yaki. Wallahi ba zan taɓa jin kunyan wanda ya faɗi wannan in dai ina zaune, sai dai in ka faɗi magana ka can a wani wuri ba gabana ba. Amma duk ran da irin wannan zancen ya fito ina zaune, ba zan yadda ba. Na san Shehu Tijjani yana yin rawani.
Radiyallahu ta'ala.
Manzo Allah yana yin rawani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu Ibrahim Kaula yana yin rawani. Mu kuma shehannan da mu muke bin su suna yin rawani.
Radiyallahu ta'ala.
Saboda haka mu in mun yi koyi da waɗanda muke bi ne.
Gaske.
Saboda haka ai renin hankali ne, ina son wani wali, ina bin shi, ina kwaikwayonsa, ka zo ka yi min magana kai, izan kana so ka zage shi kenan. To ba zan yarda ba wallahi. Idan kai ka ɗauki shehinka da wasa da wasa da wasa, ni ban ɗauki nawa da wasa ba.
Gaske.
Shi yasa ba zan taɓa zagin shehin wani ba domin kishin nawa. Amma wallahi in ka taɓo nawa za ka yi mamaki. So ina gaya muridai su sani, su daina biye irin wannan wa'azi.
Na'am.
Ko ba ka yin rawani ranar Juma'a ka yi saboda sunna. Ko ba ka yin rawani ranar Juma'a ka yi. Abinda ba a so shine da'awa. Ka zo ka yi rawani don ka ci kuɗin mutane ko ka karɓi kuɗin mutane ko ka yaudare su da salaha ko wani abu. Amma a kana sawa ne saboda fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ai ai. Yanzu shigar da su masu wa'azin suke a lura da su suke kama, suna kama da masu sukan waliyai.
Gaske.
Dan su irin shigar su kenan. Shi kuma yin rawanin fa yana kama da shigar su waliyan da ake zagin. Saboda haka ayi hattara sosai. Zamani ya riga ya zo ya rikita. Duk zawiyar da aka ga wani shehi, wani mukaddami ya yi wa almajiransa umarni da su riƙa riƙe carbi ko kuma su riƙa yin wani abu shiga haka irin na ahlullahi, to kaji inda ya samu asali. Akwai da'ira ta bayin Allah, waɗansu salihan bayi su 18, su aikin su kenan a sa mutane su dinga yin shiga irin na manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba da'awa ba ne.
Na'am.
Masu faɗin wannan maganganun a wurin wa'azi suna faɗa ne don a daina ganin kimar bayan Allah da ke yin wannan.
Na'am.
Wata siyasa ce kawai da ba kowa ke gane ta ba. Shehu Mujiyo, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa: والظاهرون منهم 18 نفسا بالأمور وافية عن أمره بأمره قد قالوا وبأدا حقوقه قد داموا.
Amin.
Sannan bayan waɗannan akwai wata bataliya su 12, babu ƙari babu rage, a kowane zamani su ma suna biye da Shehu Tijani, Allah ya ƙara mar yadda. Su Allah ya su 12 adadin burji.
Na'am.
Ai burji 12 ne ko adadin burji na kowane falaki. To Allah tabaraka ta'ala ya aje su, kowannen su akwai falakin shi.
Na'am.
Kowane wali yana da falaki nashi. Kowane wali daga cikin su yana da falaki nashi, yana da falaki nashi wanda yake shi ke kula da shi. Shine zaka ji su waɗannan waliyai su 12 ana kiransu annuqaba'u. Annuqaba'u su 12 ne. Kowane naqibu yana da ilimin sanin falaki wanda aka keɓance shi da shi. Su sun fi dukkan malaman duniya sanin yaudarar zuciya. Ba wani malamin zuciya da ya kai su. Sun fi kowa sanin me ake kira zuciya. Sun fi kowa sanin me zuciya take sakawa. Sun fi kowa sanin yadda ake kwance bama-bamai idan nafsu ta dasa, yadda ba zai tashi ba. Sun fi kowa sanin wannan. Su suna ganin shedan a fili.
Na'am.
Waɗannan waliya suna ganin shedan ƙuru-ƙuru. Saboda haka duk inda ɗaya daga cikin su yake, shedan bai zuwa wurin. Da shedan ya zo zai gane cewa wannan ya gani, sai ya gudu. Sun fi shedan sanin kansa. Abinda suka sani akan shedan ko shi bai sani. Abinda suka sani akan shedan ko shi bai sani ba. Ilimin su bai tsaya akan littafi kawai ba. Ta kai ga idan mutum ya taka ƙasa suka ga sawunsa, za su iya sanin mai arziki ne ko matsiyaci ne.
Na'am.
Idan suka ga sawun mutum, za su iya gaya maka ranar da aka haife ka. Za su iya gaya maka ranar da babanka ya auri babanka.
Za su iya gaya maka sadakin da babanka ya ba babanka. Sawun kafarka kawai in suka kalla za su iya gaya maka wannan. Sannan suna iya gane mutumin da zai mutu da imani a cikin sawun tafin kafarsa. Kuma wannan fa ba wai wani abu ne wanda zai zama ya ɗaura hankali. Ana yin malaman da ba ma waliyai ba ne ba, suna iya gane in suka kalli tafin hannun mutum za su iya gaya maka wasu abubuwa naka na asiraranka. Kai, an taɓa yin waɗansu a Misra, ba waliyai ba ne, malamai ne, amma su ba ƙasa ba, dutse in ka taka dutse, idan suka zo suka sa ido a daidai inda ka taka akan dutsen, in aka tara mutane 1000 za su iya zaƙulo sawun mutumin da shi ne ya taka wurin. Za su nuna shi da hannu su ce wannan ne, ga wanda ya taka nan wurin. To ballantana kuma waliyai bayan Allah waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da su. Saboda haka baiwa ce daga Allah tabaraka wa ta'ala, yana ba wanda ya ga dama. Allah yana ba waɗanda ya ga dama. Su waɗannan nuqaba'u, wato duk wani ilimin shari'a yana kansu. Sun haddace ilimin shari'a kaf, babu wanda ya fi su sanin shari'a, su waɗannan nuqaba'u. Sannan akwai waɗansu kuma su takwas, su ma a kowane zamani ba ƙari ba ragi, su takwas ne, ana kiransu annujaba'u. Annujaba'u waɗancan su 12 annuqaba'u, waɗannan su takwas ana kiransu annujaba'u, babu ƙari babu ragi. Su ne shi mijin yawa ke cewa wannujaba'u minhum thamaniya ahwaluhum zakat bi khairin wafiya. Waɗannan ba wanda ya sai san halin su sai wanda yake saman su kawai. Gausi shi yafi kowa sanin su. Sannan bayan waɗannan su takwas akwai waɗansu kuma rundunoni su bakwai ne, su bakwai ne su kuma. Su waɗannan waliyai su bakwai, wato kowa da garin da Allah ya bashi, kowa akwai ɓangaren da Allah ya bashi. Allah ya ba su ɓangarorin duniya, ya kasa duniya bakwai, ya ba kowa ɓangare ɗaya a cikinsu. Kowane ɗaya daga cikinsu walittakarsa tana wannan ɓangare. Wali na farko shine magajin Annabi Ibrahim a zamanin shi. Wali na biyu shine magajin Annabi Musa a zamanin shi. Wali na uku shine magajin Annabi Harun a zamanin shi. Wali na huɗu shine magajin Annabi Idris a zamanin shi. Wali na biyar kuwa shine magajin Annabi Yusuf a zamaninsa. Wali na shida shine magajin Annabi Isa a zamaninsa. Wali na bakwai shine wanda ya gaji Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Me yasa ake kira su a me muka ce sunansu? A waɗannan annujaba'u, waɗancan, waɗannan al'abdalu ake kiransu, su bakwai al'abdal. Annujaba'u su ne su takwas, nuqaba'u su 12, abdalu su bakwai. Me yasa ake kiransu al'abdal? Saboda idan suna so su yi tafiya, a cikin ilimin da Allah ya ba su na sanin ismullahi al'azam, suna iya karanta ismul azam, rauhani ya zo, sai su sa shi ya rikida da sifarsu, sai su gaya masa muna so mu yi tafiya, za mu yi sati ko za mu yi sati 2 ko kuma zan yi tafiya wata 3, ina so ka zauna kar a gane bana nan. Duk wanda ya ganka ya ɗauka ni ne. To sai ka ga rauhanin sai ya zauna, in abinci aka bashi sai kamar zai ce, ce to shikenan bari yanzu ina wani abu, sai can an can da wanda ya kawo abincin ya tafi, sai ba almajiri, shi ba zai ci ba. Kuma za ka ga bai san yawan yin magana, zai dinga keɓancewa keɓancewa wuri ɗaya. Abinda dai sa ka aje shi kar iyali da jama'a su gane. In yana da wasu almajirai ko yana da, sai su almajiran su dinga ganin wannan ruhanin a matsayinsa, ba za su san ba shi wani. Wani lokaci ma yakan tafi aikin hajji ya bar rauhanin a gida, sai a ɗauka rauhanin ne. Saboda haka duk waliyin da zai iya yin wannan, yi tafiya ya ajiye ruhani, ko kuma wani lokaci sukan yi wani abu, za a yi taro ba sa so su je taron, saboda taro ne na san zuciya ko taro ne na wani abu, to sai su sa ruhanin sai shi ya je taron, su suna zaune a gida, ba wanda zai gane ba su ba ne.
Kawai in ya je kawai zai ɗan gaggaisa da mutane, shawagi, ya gama abin da za a yi, kawai sai tafi. Amma ba su ba ne. To waɗanda suke da wannan ƙarfin su ake kira al'abdal. Amma akwai waɗansu kuma ba su kai waɗannan ba, su ma waliyai ne, amma Allah tabaraka wa ta'ala yana halittar musu ruhani, ya sa ruhanin ya je musu aikin hajji. Shi ya sa wani lokaci sai kaga wani ya je ya aikin hajji ko ya je umra, sai ya haɗu da wani kuma alhali bai je ba. In aka da zai ce, "Ah, kai ya kuma sai muka ce eh ƙwarai ko muka haɗu, aka yi kaza, aka yi kaza." To idan akwai wani a wurin ya san bai je ba, ya yi shiru. In wancan ya tafi, ya tabbatar wannan badalu ne min al-abdal, dan bai je ba, yana gida ai, amma gashi wani ya je haji ya ce sun haɗu, kuma gashi yana ba da labarin yadda aka yi. To badalu ne. Amma idan ka je hajji ka ga wani, sai ka dawo gida kana ce, a kuma sai na hange ka, kuma maimakon ka tsaya mu gaisa kuma sai ka a ba ni ba ne, ba ni ban je ba. To ba badalu ba ne, Allah ne ya halicci ruhani ya je mai aikin, shi yana gida bai san an je ba. Ka ji yadda abin yake. Yasa al'amarin yana da girma ƙwarai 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 da gaske. Waɗannan su ake kira al'abdal. To za mu dakata daga kansu sai idan Allah ya kawo mu gobe. Abin da ya sa muke wannan sharar fage domin a san akan wa za mu yi magana ne. Waɗannan fa mabiyansa ne fa, duka almajiransa ne, waliyai ake magana. To balle a zo kan shi mai gidansu kwata-kwata.
Radiyallahu ta'ala anhu warda wan nabi, amin.
Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, Ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lawaqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajal, Ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسب، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى أبدا محمد آل أصحابه السند.
Amin. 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 Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
روح الوجود وقطب الكون مركزه ما جاء سر الساري إلى الناس، رمز الوجود وسر الحق تلسمه مكنونه كنز والمخفى بدراسي.